Tinubu yanzu sai fara tunanin yana da babban matsala a Osun, tana nuna kuma cewa wataƙila ƙin jihar da ya yi a lokacin da yake tasowa har ya yi gwamna, har ya hau shugaban ƙasa, har ana tunanin shaƙiƙansa, wasu ma sun ce da mahaifiyarsa sun mutu a ƙasar Osun, ya ƙi zuwa ya musu gaisuwa, yana da tasiri akan dalilin da ya sa mutanen Osun suke juya masa ba.
A to, dakta, wasu na cewa gwamnoni irin su gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, irin su gwamnan Zamfara Dauda Lawal, su gwamnan jihar Adamawa sun bar jam'iyyunsu sun koma APC saboda suna tunanin cewa a can ne za su ci zaɓe. Sai gashi kuma yanzu jam'iyyar su, ɗan takarar jam'iyyar su ta APC mai mulki a Najeriya ya faɗi a zaɓen nan na Osun. Kamar su me kenan hakan ke nufi a gare su?
To, a gaskiya zan bambanta maka tsakanin kama su Abba Kabir Yusuf da kuma gwamnan Zamfara. Su gwamnonin kama Kano, shi yana da wato raunin cewa ya nuna na farko butulci, kuma akwai adawa mai ƙarfi ta ɗan siyasar da ya iya riƙe Kano shekara kusan 20 mai ƙarfi da zai gara da ita. Sannan kuma a lokacin dama tunaninsa shine gwamnatin tarayya in zaɓe ya zo za ta iya ba shi goyon baya. To gashi yanzu gwamnatin tarayya ta kasa ƙwace jiha a wurin gwamna, to kaga za ta iya samun matsalar ƙwace Kano daga wurin Kwankwaso kenan. Amma shi ko gwamnan Zamfara shi yana da madafun iko a hannunsa, sannan ba shi da alamun wannan butulcin. Sunana Dr. Faruk Bibi Faruk, ni malamin jami'a ne, ina koyar da siyasar tattalin arziki a Jami'ar Abuja a nan Najeriya.
To, Dakta, ya kaga sakamakon zaɓen gwamna na jihar Osun?
To, a gaskiya mutum zai ce wato akwai ƙarfin da ya fi ƙarfi kenan a tsarin siyasar Najeriya. Duk da kuma wannan ya tabbata akan cewa eh gaskiya ɗan ɗosana ne yake so ya rigima da ɗan gida. Wato idan ka kalli Adeleke za ka san gadar wato mahimmancin siyasarsa ya yi a wurin babansa da wansa, wanda shekara da shekaru sun riƙe siyasar Osun dam, kuma sun daɗe suna taka ta kuma suna tabbatar da abin da zai iya faruwa.
Suwa kenan?
Su Adeleke, ai gidansu dama gidan siyasa ne.
Ina nufin ya gaji suwa kenan?
Ya gaji wansa wanda ya mutu ya bar shi. Ai wansa da shi ya taɓa gwamna SDP, kuma a lokacin da yake nan da rai yana da ƙarfi sosai a siyasar Osun. Kuma babansu ma ya taɓa siyasar tun a lokacin Awolowo, lokacin UPN. Saka gida ne nasu na siyasa wanda suke rigima yanzu da gidan wato Tinubu, wanda shi kuma Tinubu ɗan ɗosana ne a ciki saboda bai taɓa rungumar Osun ɗin akan jihar su ba, amma an san cewa iyayensa musamman mata daga Aragbiji suke, kuma ɗan uwansa ne ya bar gwamna, ya faɗi gwamna wancan takarar Adeleke ci, sannan kuma ɗan uwansa ne Aregbesola, wanda yanzu kuma sun ɓata, sun shi Aregbesola ya koma ADC.
To yanzu wani sako kenan wannan zaɓe ke aikewa?
To shine zaɓen da yana nuna cewa ko kana da gwamnatin tarayya a hannunka, idan jama'ar ba sa tare da kai, abubuwa za su iya juyawa bayan da ake so ba, saboda makarraban su Tinubu suna ganin cewa na farko dole su kawo duk jihohin Yarbawa tunda su ne a mulki, yanda Obasanjo kanshi da ba tsohon ɗan siyasa ba ne a 2003 sai da ya kusan kawo duk jihohin Yarbawa da zai sake takara. Na biyu kuma suna ganin cewa nan ma asali ne a wurin Tinubu, jiha ce ta mai asali a wurinsa, saboda ana ganin asalinsa ɗan wurin ne, saboda haka dole a kawo jihar Osun. To shi ko Adeleke ya dake ya ja daga ya ci gaba da rawar siyasarsa kuma aka karɓa. Abu na farko mai muhimmanci kenan. Abu na biyu kuma za a iya cewa siyasar wato rauraya, kusan sai a ce wasan kwaikwayo irin wanda shi Adeleken yake yi da shi da ɗan uwansa Davido, tana da tasiri a Najeriya yanzu fiye da siyasar yi wa jama'a aiki. Saboda kowa ya san shi ɗan siyasa ne mai rawa, a yi wa mutane rawa a more duk inda yake, ko a lokacin da yana sanata a chamber Senate ma rawa yake yi, Mutane suna tafa mushi, an fi son a ga wato entertainment ɗin, wasan kwaikwayonsu, da amma lissafa irin aikinsu. To ita dama kuma siyasa tun farkon da aka so ta demokradiyya an yi tsoron cewa idan tafiya ce tafiya, mai zaƙin baki, wanda ya iya rawa da wanda ya iya wato wasan kwaikwayo da wanda ya iya jawo ayoyin addini, sai ya zo ya fi wanda zai yi wa mutane aiki tsakani da Allah karɓuwa a wurin talakawan da suke jefa ƙuri'a, idan talakawan nan suka tabbata cewa masu ilimi a cikinsu ƙalilan ne, su wato wayewar kai a cikinsu ƙalilan ne. To kuma ka kalli Najeriya sai ga masu ilimi duk da kaje su ne ƙalilan. A Osun yanzu watakila idan ka duba sai ga kusan kashi 80 daga cikin 100 na wanda suke jihar ba cikakken ilimi ba ne da su da cikakken wayewa. To wannan demokradiyya dama an ji tsoron za ta zama haka, kuma Najeriya tana tabbatar da duniya haka ta faru kuma tana faruwa.
Rauf Aregbesola, sakataren jam'iyyar ADC na ƙasa a Najeriya, wata ita ce babbar jam'iyyar adawa kamar yadda take ikirari. Shi ɗan jihar Osun ne, kuma gashi jam'iyyarsa ita ta zo ta uku, kusan ma wasu na ganin kamar bata taɓuka komai ba. Kamar wannan sakamakon zaɓe me yake nunawa ga jam'iyyar ADC, musamman ganin zaɓe na karatuwa na 2027?
To abin da yake nunawa shine wato shi Aregbesola idan ba zuwa a ci suka haɗa kai da Adeleke ba, jam'iyyar ta ADC tana da matsala a Osun. Ai ko a dama da yana jam'iyyar APC, ai shi wannan Adeleke ya ƙwace jam'iyyar daga, ya kwashe gwamnati daga hannunsu a lokacin da suna ma APC din kafin su fita. Saka ƙarfin shi su Adeleke ɗin da 'yan gidansu da kuma irin takarwar da yake wa siyasa, a gaskiya tana da tasiri sosai a ƙasar wannan Osun. In ka kula, ai APC ake tunanin tana da ɗan takara da ya rabe a ƙasa, ita ya kamata a ce ta yi ƙarfin da za ta wato riƙe jihohin duka Yarbawa. To amma shi Adeleke daga PDP ya fito, ya bar PDP ya koma abin Accord Party, saboda an ragargaza PDP, ya san ba zai iya samun zaɓen cikin PDP ba tare da an masa kutun gwila a shari'a ba, yanda INEC yake tsoro za ta iya masa. Sa haka wato idan yanzu ana son a samu nasarar da za a ADC take so, sai ta fara zawarcin Adeleke da Accord Party ɗinsa. Idan har za su iya ba su goyon baya, aka haɗa da abin da suke da shi, ɗan murmushin da suke da shi ta hanyar shi Aregbesola, to wataƙila a zaɓen 2027 za su iya jawa shi Tinubu birki ke shi kuma tunda Tinubu ya yaƙe shi haikan a wannan zaɓen, wataƙila zai iya jin tausayinsu ya ba su goyon baya. Saboda haka Tinubu yanzu sai fara tunanin yana da babban matsala a Osun ce, tana nuna kuma cewa duk da jihar da ya ita ce jihar, wataƙila ƙin jihar da ya yi a lokacin da yake tasowa har ya yi gwamna, har ya hau shugaban ƙasa, har ana tunanin shaƙiƙansa, wasu ma sun ce da mahaifiyarsa sun mutu a ƙasar Osun, ya ƙi zuwa ya musu gaisuwa, yana da tasiri akan dalilin da ya sa mutanen Osun suke juya masa ba.
A to, Dakta, wasu na cewa gwamnoni irin su gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, irin su gwamnan Zamfara Dauda Lawal, su gwamnan jihar Adamawa sun bar jam'iyyunsu sun koma APC saboda suna tunanin cewa a can ne za su ci zaɓe. Sai gashi kuma yanzu jam'iyyar su, ɗan takarar jam'iyyar su ta APC mai mulki a Najeriya ya faɗi a zaɓen nan na Osun. Kamar su me kenan hakan ke nufi a gare su?
To a gaskiya zan bambanta maka tsakanin kamasa Abba Kabir Yusuf da kuma gwamnan Zamfara. Shi gwamnan na farko zan fara ce maka dukkansu suna ganin dai suna da madafun gwamnati a hannunsu, abinda Adeleke yake da ita kenan da ta fi taimaka mishi akan riƙe gwamnati. So su ma kuma tunaninsu za su iya riƙe gwamnati tunda suna da madafun gwamnati a hannunsu, za su iya rikewa. To amma abu na biyu shine su gwamnonin kama Kano, shi yana da wato raunin cewa ya nuna na farko butulci.
Kuma akwai adawa mai ƙarfi ta ɗan siyasar da ya iya riƙe Kano shekara kusan 20 mai ƙarfi da zai gara da ita. Sannan kuma a lokacin dama tunaninsa shine gwamnatin tarayya in zaɓe ya zo za ta iya ba shi goyon baya. To gashi yanzu gwamnatin tarayya ta kasa ƙwace jiha a wurin gwamna, to kaga za ta iya samun matsalar ƙwace Kano daga wurin Kwankwaso kenan. Amma shi ko gwamnan Zamfara shi yana da madafun iko a hannunsa, sannan ba shi da alamun wannan butulcin. Yana APC a da, aka nemi a butulce shi, ya koma PDP ya ci zaɓensa, sannan kuma yanzu ya koma APC da ɗin da yake a da. To kaga za ka iya kwatanta shi da wataƙila Adeleke kenan, wanda in ka haɗa ƙarfinsa da kuma madafun gwamnati, ko gwamnatin tarayya ba ta son shi, zai iya kai gaci.
To muna godiya, Doctor.
To na gode ma.
DW Hausa, Hausa, Hausa.